Za a jingina masa na me alƙawari ko sulhu. An gane ko? Domin ku duba ayan, la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma, sai ce ulaika humul mu'tadun, su 'yan ta'adda ne. Ashe shin ɗan ta'adda ba a sulhu da shi. An gane ko? Abin da yafi dace shine a yanke mashi hukunci na irin ta'addancin da yi, domin Allah ta'ala ce la aymana lahum. To duk wanda ya ta'addanci ina alƙawari tsakanin shi? An gane ko? Da aka shi ɗan ta'adda hukuncin shine kawai azartar masa da hukuncin da ya dace da shi. Ai muna sanar da waɗannan mutanen da suka zo da ƙarzuwa garin Madina da ciwo ya kama su ko? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a kai su ina? A kai su bayan gari a ɗiba raƙuma masu ciki wanda suka haihu, a shayar da su nonon raƙuman da fatsarin raƙuman. Da suka warke, bayan sun warke sai suka kashe sahabban da aka sa su su je su kula da su, suka kora raƙuman gaba ɗaya suka gude su. Labarin iska manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin rana ta faɗi aka kamo su gaba ɗaya. Me ya ce a yi da su? Ku duba musulunta suka yi, ko sati biyu ba a yi da musuluncin su ba, amma suka yi wannan ta'addancin. Annabi ya ce a zo da su, aka yanke masu kafan dama da hannun hagu, kowa aka mashi, sannan aka sa mashi aka tsire masu idanuwa ya zube. Sai ce a shanya su a rana, ko sun nemi ruwa ka a ba su. To ga wanda kuma musulmi ne, baban shi musulmi, kakan shi musulmi, an ce a sulhu da shi bayan ya kashe mutane. An gane ko? To da wannan babu wani hukunci ga wanda yake dan ta'adda da ya wuce a yanke mashi hukunci na irin ta'addancin da yi. An gane ko? To a nan Allah ta'ala ya kore masa alƙawari, ya kore masa alƙawari domin ya ce wa ulaika humul mu'tadun, domin su ƴan ta'adda ne. To wanda ya sati biyu a musulunci, annabi ya ce ga hukuncin za a mashi. Na ga wanda musulmi ne, na jahilci tare shi, bayan shekara 100 200 da kaya aka san shi. Ko akwai tarihin da yana su din suna yau ba kaya? Yanzu ka je sauran Kaduna ka samu mutane, akwai wanda har yanzu ba sa kaya a jikinsu, matan ne kawai suke ɗan rufe gabansu da ganye. To sun yi ta'addanci irin nasu. To sai kuma wanda ya gada ilimi yana tunƙaho da shi dan Fodiyo ne, sannan yana ta'addanci, a ce a zauna da shi, a sulhu da shi. Sannan yaushe aka taɓa yin sulhu da shi ya amfana? Akwai ran da ya amfana? Innahum la aymana lahum. Babu wanda zai zama ɗan ta'adda ka ce akwai wani alƙawari, kawai a mai hukunci da ya dace da shi. Allah ya shirar da mu gaba ɗaya. Shine aka ce babu ga wanda sun musulunta sati biyu, ga hukuncin da annabi ya ce a musu. Mutane nawa suka kashe? Gaba ɗaya sabon ba su kai 10 ba. An gane ko? Abin da ya kawo su Madina ba su ansa musulunci, sun ansa musulunci sai ruwan Madina ya canza su, ƙazuwa ta fita musu da ƙaton ciki. Annabi ya ce a kora su bayan gari, shine isolation ya zo, domin kada wasu su raɓu da ciwon su. Aka kai su bayan gari, aka ce a kai su a ɗiban raƙuma wanda suka haihu, a je a kai musu rinƙa shan nonon da me fitsarin. Suna warkewa su kashe sabon su kora raƙuma. Ya ce a je a kamo su a musu irin wannan. To hakikatan ba jahilci tare su. Kuma asalin jagororin abun bincike ya nuna sun yi ilimi, sun yi karatu, amma san su a ɓangaren karatu na ilimin zamanin da na addini, amma fahimta ce ba. An gane ko? Amma abin za mu lura da kyau, babu ko shakka idan aka ci gaba da wannan ɗabi'a ta su da kaza kaza kaza, to lalle ta'addanci ba zai kare ba. An gane ko? Wannan shine hikima na hudud. Babu wani littafi na fiqh ba a kawo kitabul hudud ba, da littafin fiqh, littafin fiqh gaba ɗayansu akwai hudud, haka kuma kutubu sunna duka. An gane ko? To ashe babu ko shakka ukhuwa ta Islama tana tsara jinin mutane. Babu yanda zaka ce kai musulmi kai ta kashe mutane, ka ce kuma kai kuma an so, to me yasa suke kuka an kama su? A yafe musu, a yi kaza, ba za su ƙara ba. Ashe sun san zafin ransu kenan. An fahimta ko? To wannan yana daga cikin abin da ya kamata fahimta a wannan suratul Tauba din, domin Allah ya ce la yarqubuna fi mu'min illa wala dhimma wa ulaika humul mu'tadun fa in tabu wa aqamu salata wa zakka fa ikhwanukum fid din. Wannan in sun tuba kenan. An gane ko? Kuma can suratul Maida fa in tabu ya ce min qabli an taqdiru alaihim. In idan dan ta'adda ya tuba kafin a samu daman kama shi, shine tubansa zai iya an masa amfani. Amma idan aka zo gwabzawa sai ya tuba, to ganin ba magana tuba kenan. An gane ku? Har kawai sai ya zo shi, na zo masallaci ni da ɗan ta'adda ne kaza kaza, na zo tuba kaza, ba wahala ya ji ba, to da haka za a ansa tuban shi a nan. Amma a nema ka tuba, a nema ka aje kaza. An gane ko?
Sai dai idan ya nuna gajiyawan gwamnati, wanda kuma shine a zahiri muke gani, to wannan babu laifi a ciki. Idan gwamnati ta yi bayanin cewa mun gaza ne shi yasa muke neman sulhu da su, wannan babu laifi dama tunda kun gaza ne. Amma akwai izza ta sultana, izza ta jagoranci, to babu maganar neman sulhu. Amma tun da dama za a nemi sulhu sai da an gaza, to wannan kowa sai ya fahimta daman gazawan ne yasa haka misali. To ai dama a shiru yanzu zaka za mu ce to ya halatta. To a babu malaman da sai gani ya kamata a sulhu sai ce gazawan gwamnati ya dace a yi sulhu. Amma idan gwamnati tana da izza to babu maganar sulhu. Sannan kuma ba za ka zo ka taɓa oto ba kai ba sulhu ba sulhu, to wani mataki kuma kai ka ɗauka da tunda ka ce ba za a yi sulhun ba? To shi ma wani ɓangare ne mai zaman kanshi. An gane ko? Akwai wanda zai taɓa watan ba za a yi ba za a yi ba, to me kai dan ba za a yi din ba? Allah gane da mu. Alaikum salam.
Yanzu malam, su mutanen da suke wannan siffa ta ta'addanci.
Na'am.
Sannan kuma ga gwamnati ta gaza. Shin in an yi sulhu da su zai yi?
Ba zai yiwu ba ai. To dama ya taɓa amfani? Akwai sulhun da aka taɓa yi a ƙasar nan ya amfani a tarihi? Ban sani ba ko ƙarancin shekaru na da sani na. Iya ban san dai wani sulhu dai da aka taɓa yi da ɗan ta'adda ya amfani ba. In akwai kuma wani ya taimake mu da labarin shi. La aymana lahum. Ɗan ta'adda to ya riga ya zama ɗan ta'adda, wani sulhu kawai.
Kila inda gwamnatin ma tana da ƙarfi ne za a ce zai ji tsoron ƙarfin gwamnatin, in an yi sulhun ya haƙura. To amma gwamnatin ta gaza kuma shi.
To ba ka ɗan ta'adda a tsaye ba, gwamna a tsaye da bindiga da shi sojan bayan gwamnan babu bindiga a hannun shi, sai dai kila akwai pistol a hannun shi. Amma shi ɗan ta'addan da rataye da AK-47 a wuyan shi, kuma ya zo kusa da gwamna ya tsaya. Ko nildan bai yi fa, kuma ga aiki a wannan ƙasa. Kaga babu izza ne fa. Gazawa ne kawai, kawai a faɗa a faɗa. Amma a musulunci ba maganan sulhu ga ɗan ta'adda. Wannan shine magana ta farin jaya a dukkan malamai gaba ɗaya. Amma malamai su gani ya kamata a su ma suna da fahimta irin tasu. An gane ko? Amma abin da yake zahirin aya, a ɗan ta'adda ya zo ya ce shi ɗan ta'adda ne, sannan kuma a sulhu ta yaya zai dina? Sannan wani yaron shi ma na ɗan shekara, yasa ɗan shekara 10 zaka shiga a yankin Hausa Fulani, zaka ga wani yaro yana da shekara 18, 20, wanda ana tsoron shi ba mai iya mai magana, yana da yara, yana da boys. Ishara wanda ya ga dama ba mai magana. Sai da babu izza. To shi ma ya gama lokacin shi, wani yaron shi ma zai tashi ya irin shi. Na mutane 10 duk ƙarfin shi da yaran da abin da ya kai mutane 10 ba za su tankwara shi ba, su ɗaure shi mai bulala. To kaga wannan izzan da muka rasa shi yasa yaran sai ta tasowa da ta'addanci kullum. Saboda menene? Kowa na tsoro. To me ya kawo mana tsoro? Shine raunin imani, raunin addini. An gane ko? Duk wannan ayi na suratul Anfal da Tauba yana nuna izza, amma sai ga ina izzan take a cikin mu.